Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum, dukkaninku, manufa ba wanda aka ɗauke, dukkanmu ra'in, an ba shi kiwo. Akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka ka kula da shi, ka kiwaci wannan abin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kuma dukkaninmu sai an tsayar da mu an tambaye mu yaya ka gudanar da wannan kiwon, yaya ka kula da wannan abin da aka baka kiwo. Gwargwadon kyautata kulawa da mutum ya yi, gwargwadon wucewa da zai samu cikin sauƙi, gwargwadon wasarere da mutum ya yi da sakaci, to gwargwadon yadda mutum zai tsaya, gwargwadon wannan sakaci da ya zamanto ya yi. Saboda haka ya bayin Allah, mu sani kan cewa abubuwa guda uku wanda zan ambata, wanda akwai waɗansunsu amma waɗannan su ne mafi muhimmanci a yayin da Allah ya baka kiwo, kullum ka sa wannan a gaban idonka, domin za su zame maka madubi kuma za su zamanto a ranar alkiyama, kamar yadda Hassan al-Basri yake faɗa, hisabi zai zame maka cikin sauƙi domin ka yi wa kanka hisabi kafin ka je can. Sai ga cewa kayan aikin alkhairi da ka je ya yi rinjaye akan aiki wanda ya zamanto saɓanin haka. Abu na farko, mutum ya sani kan cewa yayin da aka ce maka kai mai kiwo ne kuma za a tambaye ka abin da kake kiwata, ma'ana kai mas'uliyar take kanka, responsibility din a kanka take, manufa kai za a tambaya ba waninka ba. Domin wata rai ba ta ɗaukar wata rai abin da ya zamanto ta aikata. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta ɗauka. Kuma kowace rai da kaga cewa an garkame ta da abin da ya zamanto ta tsururuta ne ta aikata, kullu nafsin bima kasabat rahina. Saboda haka koyaushe idan ya zamanto ba wani ne zaka kalla ka ce ai dan wane dan wane dan wane ba, ka kalla cewa kai ne farko. A ranar alkiyama waɗansu za su zo, mala'iku za su tambaye su, me yasa kuka yi kaza, kuka yi kaza? Amsar da za su bayar sai su ce kunna mustad'afina fil ard, wallahi ba mu da yanda za mu yi ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da yanda za mu yi, an fi ƙarfin mu. Amsar mala'iku shine alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ƙasar Allah ba ta da yalwar da za ku tashi daga nan ku koma wani wajen. Man ba uzurinsu ba karɓaɓɓe ba ne, don suna da shugabanni waɗanda suka zamanto ba su taimaka musu ba, ko kuma shugabanni da suke zamantowa su sa su fanɗare, wannan ba zai zama uzuri a gare su ranar alkiyama ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce makomar waɗannan jahannama, saboda babu uzuri a gare su, wannan ba uzuri ba ne. Kunna mustad'afina fil ard ba uzuri ba ne. Saboda haka kar mutum kullun ya ɗaura waɗansu ya ce ai shugabannin ne, a ai mutanen garin ne, in ka faɗa ma ba za su yi ba. Abin da yake kanka albalagh, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce maka yin alaika illa albalagh, ka isar ka kuma yi abin da ya kamata. A lokacin da waɗanda ba sa yi kai kake yi, shine kake da uzuri a gaban Allah, ka ce Allah na yi iyayina. Kamar yadda Annabi Isa yake cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni zan iya ba da shaida lokacin da nake nan, iya abin da zan iya na yi. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, amma lokacin da bana nan, wannan Ubangiji kai ne mai sa ido, kai ne mai kula da su. Amma mutum yana nan ya ce bari in koma gida, yana nan bari ya zamanto ni ba zan yi ba abin da zan iya saboda ban da kaza, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini. Shi yasa ma a ƙarshen lokaci idan ya ja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadha ad-din bada'a ghariban, wannan addinin ya fara ne da mutum ɗaya baƙo, ba wanda ya san a ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai da lokacin da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya isar, ba wahalar da bai sha ba. Bai ce ya rasulullahi waɗannan kafiran Makkan taurin kai ba za su yi ba. Annabi Nuhu alaihi salam shekara 950 Bai taba janyewa ba har sai da Allah yake gaya masa cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, babu wanda zai ƙara yin imani banda wanda suka riga suka yi imani. To daga nan ne Annabi Nuhu yayi wannan addu'ar yake cewa la tazar al ardi min al kafirin dayyara. Da ba dan haka ba, Annabi Nuhu zai ci gaba ko da wata shekara dubun za ta ƙara ƙaruwa, ba zai gushe ba yana yin wannan abu. Saboda haka idan abu ya zo, mas'uliyar a kanka ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fita yaƙin Uhud, sai ya zamanto abin da ya samu musulmi ya same su, da suke tunanin cewa bari su ɗaura wani laifin. Suka ce anna hadha, ta ya aka yi haka? Ubangiji ya ce musu qul huwa min indi anfusikum, daga kawunan ku ne, kar ku zargi wani, ku ɗaura wani akan wannan al'amar. Saboda haka mas'uliyar farko idan mutum ya gani shine sai mutum ya fara zargin kansa. Yaro ya fanɗare, zargi kanka farko. Iyalin gidan ya lalace, fara zargin kanka kafin ka zargi wani. Idan ya zamanto a waje ne, kakka zargi maƙotanka, fara zargin kanka farko, domin maƙotaka ne za ka iya tashi ka bar su. In yaro ne, za ka iya ɗaukan matakai ɗaruruwa ko dubbai wanda daga wannan ka canza zuwa ga wannan, har Allah subhanahu wataala ya yi maka luɗufi, ko kuma Allah ya baka yankan hanzari kan cewa ka yi iya abin da za ka iya, ka gaza ne, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi da ɗansa. Annabi Nuhu ya san ɗan nan nasa fanɗararre ne, amma ga ɗufana, ruwan ɗufana ya zo zai hallaka, yana cewa ya bunayyar kan ma'ana, kan ka hau, ka zo ka hau jirgi ka tsira tare da mu, kar ka zamanto cikin kafirai. Amma ɗan nan sai amfani da hankalinsa, bai amfani da wahayi da Allah ya aiko Annabi Nuhu cewa za a hallakar da kowa ba, fakana minal muhlakin. Saboda haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine koyaushe idan za ka aikata wani abu ko kake aikata wani abu, ka tuna da abu guda ɗaya, shine ƙarshen wannan al'amarin. Duk abin da za ka fara, tuna da ƙarshensa menene. Idan mutum zai yi aiki wanda na sabon Allah ne, mutum ya tuna ƙarshensa menene. Idan mutum zai je ya aikata fahishar zina, ya tuna ƙarshen jin daɗin minti nawa ne, kuma yaya zai gamu da Allah bayan Allah ya ce mar wala taqrabu zina. Me sakayyar za ta kasance? Yaya Ubangiji zai kalle shi? Yaya kuma ukubar za ta kasance? Shi yasa wannan da ya zo zai kashe ɗan uwansa, Kabila da zai kashe Habil, ya ce idan ka zamanto ka miƙo hannunka don ka kashe ni, ni wallahi ba zan miƙa hannuna don kashe ka ba, domin na jin tsoron Allah wanda shine ubangijin talikai. Ni ina fata idan ya zamanto ka aikata wannan abun, ina ji maka tsoron cewa za ka ɗau dukkan zunubaina da zunubanka, sai ka zamanto cikin ‘yan wuta. Wannan shine hango ƙarshe, saboda haka ba zan yi ba saboda wannan. Shi kuma wancan idan sai rufe, bai hango ƙarshe ba, sai zamanto fa asbaha minan nadimin, sai zamanto cikin wanda suka yi nadama, wanda har duniya ta naɗe in dai mutum ya yi kisa, shi wannan ƙabila yana da kaso da wani abu a ciki kamar shi sai an yanka mar kisan da za a yi, duk yawan kisa da za a yi a duniya. Wannan mutum ya tuna cewa a ƙarshe akwai abin da zai zo. Duk abin da za ka yi baka tuna cewa ƙarshen sa ga abin da zai kasance ba, to haƙiƙa mutum mas'uliya, nauyi da yake kanka, ba za ka iya sauke shi yadda ya kamata ba.